Tafin hannu kenan, su ma sun riga sun turo nasu.
To, alhamdulillahi, a mai wannan hannu da alamu mace ce, kuma gaskiya akwai batu na zancen aure. Yawwa, akwai zancen aure da ake ciki, lallai kam. Akwai zancen aure da ake ciki wanda yake an sa magana auren nan a kai, ko kuma auren na mai hannun ne ko kuma na ‘'yar uwanta ne ko ɗan uwa. Amma an ci buri, an sa rai akan wannan aure, sai dai kuma da yiwuwan za a iya ɗage wannan aure, sai kuma yanayi na ƙunci da fargaba da damuwa da yake damun mai wannan hannu. Ana cikin damuwa sosai. Sannan kuma akwai tafiya da za a yi, sai kuma rashin cikakken zaman abin hannu. Daga ita har mahaifiyanta suna fuskantar asarori akan abin hannu da kuma faɗi tashi na rayuwa. To wannan dai za ku iya magana a ta WhatsApp insha Allahu, sai a tantance muku wani irin sana'a ya kamata ku mai da hankali a kai, wani irin kuma taimako ya kamata a baku a cikin magunguna da muke badawa na ɓangaren abin da ya danganci buɗin hasken taurari da kuma al'amuran yau da kullum. Idan ma zobe ya kamata a muku, don Allah da za ku iya magana sai a muku. Amma insha Allahu muna mata bishara da samun ɗaukaka a rayuwa, amma dai yanzu kam ana cikin faɗi tashi. Wannan shine a taƙaice.
To alhamdulillahi, sai ɓangaren mu wanda ake baiwa fa'idodi na wasu ayyuka domin gabatarwa a samu buɗi da ɗaukaka.
To alhamdulillahi, a fa'idan da za mu ba da shine fa'idan ya hayyu ya qayyum. Ya zul jalali wal ikram. Yawwa, duk idan aka yi sallah, mutum ya kai sallar nafila, to sai ya ɗauko carbi ko kuma ma da hannu zai yi, sai dinga karanta ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram kafa 33 ko da 37. Insha Allahu in dai mutum na wannan, duk abin da ya taso masa na hidima, kafin ma hidiman ya gama zuwa ya samu kuɗin da zai yi hidima. Insha Allah wannan jalabi ne na buɗin arziki mai girma. Insha Allah.
Da Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya biya buƙatu.
Amin.
A nan za mu yi sallama da masu bibiyan mu a cikin wannan shafi namu. Wanda yake da tambaya ko neman ƙarin haske dangane da wani al'amari, zai iya tuntuɓar mu akan waɗannan lambobi namu ko kuma shafin na WhatsApp da ma Facebook baki ɗaya. A nan muke ban kwana da ku, muke cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.